Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani takaitaccen bayani ne da shugaban ƙasar Amurka, wato Trump, ya a wannan taro da aka yi na G7, ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, a wato G7, wayanda suke juya tattalin arziki, suke da majority akan yadda ake sarrafa wannan duniya, su ake nufi da G7. To, sun yi taron su a ƙasar Faransa, kuma wato magana mai muhimmanci ita ce Trump hankalinsu gaba ɗaya yana kan Gabas ta Tsakiya da kuma ragowar ƙasashen yamma da aka yi zaman na G7 tare da su. Duka makomar tattaunawar, za a iya cewa kusan kaso 100% na abubuwan da yasa suka tattauna, abin da yake kan attention ɗinsu shine Gabas ta Tsakiya. Kuma kusan taron wannan shekarar an yi ne don wannan. An yi wannan taro a Faransa, kuma wato wannan yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, ba a manta ba cewa aka yi sai ranar 19 ga wata, shine ranar Juma'a, za a yi wannan signing a ƙasar wato Switzerland. Amma saboda gaggauta da kuma fahimtar halin da ake ciki ya sa a jiya da daddare 17 ga wata shugaban ƙasar Amurka ya yi signing wannan takarda kowa yake gani a fadar wato Palace of Versailles, fadar mulki ta wato Faransa. Babbar magana a nan shine an yi maganganu da yawa da shi, da dama tun a can Amurka ya fara tattauna irin wannan magana ta cewa lallai Isra'ila ta fita daga wannan yaƙin, ba yaƙin ta ba ne ba. Yaƙi ne da ya kamata ta ba wa Siriya shi. Siriya ce ya kamata ta yi dealing da Hezbollah, tunda dai babbar damuwar Isra'ila ita ce Hezbollah saboda mamaya da kuma haɗarin da ke tare da ita. Saboda haka kawai ta danka ta sallama wa Hezbollah ta yi amfani da, sorry, Siriya. Siriya ce kaɗai za ta yi wannan aikin. A yanzu kuma ya fito yana magana cewa Siriya ce ta dace, ita ce take da wato responsible, ita ce mas'uliya. Abin da ya ce mas'uliya kuma shine su ne suka kawo, su suka yi duk yadda suka hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad don su kawo wato Jolani ɗan ta'adda. Wannan ɗan ta'addan Jolani wanda da kansa zai da saka sashi a matsayin wanted, har da sa dala miliyan 10 wanda ya kawo labarin yadda za a same shi. Saboda girmansa a ta'addanci, ya yi Alƙa'ida, ya yi Jeshin Nusra, ya ISIS, duk wata ƙungiyar ta'addanci ba wacce bai ba kuma bai karɓi jagoranci a cikinta ba, amma yau shine shugaban ƙasa. To, sun kawo shi ne don wannan ta'addancin. Sun kawo shi ne don wannan ta'addancin. Shi yasa ranar farko da ya fara shiga, ran lokacin da ya fara shiga gwamnati, gurin da ya fara zuwa a matsayin ziyara ita ce ƙasar Saudi Arabia. Kuma bayan ya je aka yi wata iriyar ziyara inda aka ga an ba shi wato dama ya shiga cikin rundunonin sojan Saudiya da shi ma da kayan yaƙi a jikinsa, wanda yake nuna wani kwamandan su ne, wannan ɗaya ne cikin kwamandojin da za ku yaƙi nan gaba. To, bayan nan kuma ya je wato Turkey, daga nan kuma ya dawo. Yana dawowa aka ga an fara kashe mutane, an yi kisan da duk irin goyon baya da yake da shi na Yahudawan duniya, sai da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ce kisan rai, kisan ɗan adam da ake a Siriya fa ya wuce hankali. Kuma ba kowa ake kashewa ba, ana bin sufaye da kuma 'yan Shi'a su ake bi ana kashewa. Ana biyo su ɗaya bayan ɗaya gidajensu ana fasawa, duk muna ganin bidiyon. Ana kama mutane, ana sa mota ta taka ta bi ta kansu su kwankwatse su, ana fasa cikin ɗan adam a tauna wato hantarsa, ana kama jikin mutum a dafa a ci. Duk a Siriya an yi wannan. Nan ake zuwa ake nemo ina sharifai suke a Siriya, a bi su a kama unguwarsu ko garinsu guda, a zaunar da su, a ce su yi haushin kare.
A hau bayansu ana ce da su karnuka ne, sai ga sai ƙarfinsu ya ƙare sannan a bi su a buɗe musu wuta. Duka wa'annan an yi wannan abin mun kawo muku. Kuma duk Amurka da Larabawa sun yi wannan ne domin tanadin wannan lokaci. To shi Trump ya tabbatar da cewa wannan lokacin ya yi, kuma yaƙin nan zai koma Siriya, kuma Siriya ce ya kamata ta fuskanci wannan yaƙin. Kun ga dai a hankali a hankali yaƙi zai dawo Siriya, kamar yadda kaf sama da shekara 3 nake cewa za a dawo Siriya, za a dawo Siriya, za a dawo Siriya. Kuma magana mai ban mamaki ita ce Siriya, Europe za su shigo ta ina? Za su shigo ne ta Turkey. Jama'a, duk mai jina in zai iya tunawa tsakaninsa da Allah, na sha faɗar wannan kalma babu adadi cewa Turawan Yamma za su shigo ne ta Turkey. Gashi nan yanzu yana cewa Erdogan mutumin su ne, Erdogan zai yi da abin da suke so, Erdogan zai taimaka musu gurin wannan yaƙi. Kun ga magana tana ƙara fitowa. Kuma yana cewa mu Europe da kuma Amurka haɗuwa za mu yi gaba ɗaya mu yi supporting ɗin waɗannan Larabawan domin su yi wannan yaƙin. Kun ga dai da karatu na ƙara fitowa. Isra'ila na da mutanenta a ko'ina a Europe, tana da mutanenta a ko'ina a cikin yankin Larabawa. Saboda haka da sunan Larabawa za a yi yaƙin, kuma dandatsar ta Larabawa ce. Saboda haka wannan yaƙi da za a shigo a tara rundunoni a fara su, to yaƙi ne mai haɗarin gaske, domin da zarar yaƙin ya ƙare za su taimaka da makamai. Kuma ya faɗi cewa Larabawa suna jin maganar mu, Larabawa suna jin maganar mutanen Europe. Saboda haka idan muka taimake su, muka yi supporting ɗinsu, za a yi yaƙi kuma za a murƙushe wato ita wannan Hezbollah ɗin. Da an murƙushe Hezbollah kuma an samu sarari, za a shiga Iraki. Daga Iraki kuma za a dangana Iran. Wannan shine an samu wannan abin da ake ce da shi wato yaƙin ƙasa ko mamayar ƙasa da ake so a yi wa Iran. Gangami ne ake so a yi wanda ake ta haɗa mutane daga ko'ina, daga Afirka, daga ko'ina kwasa ake yi. A daidai wannan lokaci iya da kyau mu yi kira ga Hausawanmu da mutanenmu musulmi a ko'ina da suke da su ƙauracewa ƙoƙarin kira da ake yi da roman baka zuwa ƙasar Siriya, cewa ku zo Siriya akwai abinci, akwai zaman lafiya, akwai kaza miya miya wani. Duk waɗannan maganganu na yaudara ne. Ana son aka saka mu a cikin wannan hali na kunci da yunwa don mu yi amfani da wannan damar a kwashe mutanenmu. Dama muna da rayuka, muna da mutane a banza, rayuka mu dama na banza ne. Saboda haka a banza ma kashe ku ake, gwanda ma ku je can ku yaƙi. At least.